Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Yau insha Allah mun zo muku da bidiyo ne akan yadda za ku ɓoye friend naku na Facebook. Sau da yawa mutum baka san shi ba, kawai sai dai ya je ya fara ma bincike a Facebook a friend list naka. So idan kana so ka ɓoye friend list naka, za ka zo ka bari mu shiga Facebook ɗin namu. Bayan ka shiga Facebook ɗinka, za ka zo ka danna ga wani kara nan a sama guda uku, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, sai ka sauko ƙasa. Za ka ga an saka setting, sai ka taɓa setting ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga setting ɗin naka, za ka zo ka yo ƙasa ne. Ka yo ƙasa, ga wani waje na an rubuta privacy setting, sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, za ka sauko ƙasa, ga shi nan nan wajen, ga shi nan "Who can see your friend list", to sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, asali a nan wajen yake public, kowa zai iya ganin Facebook ɗinka, public kenan. Friend kuma, iya friend ɗinka ne kawai za su ga list friend naka. Shi kuma wannan friend except, shi kuma friend banda wanda ka zaɓa ka ce ba ka son su gani, za ka zaɓa ne. Shi kuma wannan specific ɗin nan, za ka zaɓi wanda kake so su ringa gani ne. Ga nan kuma an saka only me, only me, sai ka taɓa shi, shine wanda kai kaɗai ne za ka ringa zuwa ka ziyarci friend list naka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka fito. Shikenan, ka ɓoye friend naka, duk wanda ya zo zai ziyarci friend ɗin naka ba zai ga komai.
Yawwa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ga waɗanda suka baƙi a cikin wannan channel ɗin, su daure su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen wanda za mu saki nan gaba. Mun gode.